Ɗazun nan muna tare da malam, wani yake ba mu labari, sarauniyar Ingila ta mutu. Allah ƙara nauyin ƙasa.
Ga ɗan buzu.
Anya ba mu shiga uku ba, in dai malamanmu za su ke koya mana ƙiyayya, sai in ga fa kamar tara ma muka shiga ba uku ba. Shin manzon Allah ba shine malamai suke gaya mana shine mafi kyan halaye da ɗabi'u ba? Shin kuna nufin manzon Allah ma idan aka samu rashi a kusa da shi na waɗanda ba musulmi ba, haka yake ce musu Allah ya ƙara nauyin ƙasa? Alal misali, bari mu faro daga cikin gidan shi. Mariyatul Qibtiyya, Qibtiyya Copt kenan, Coptic Christian, Kirista ce ta shigo ta zama ɗaya daga cikin matan manzon Allah. Shin idan wani nata ya mutu, manzon Allah haka yake ce mata Allah ya ƙara nauyin ƙasa? Raihanatu Jew ce, ba Yahudiya ce, ta shigo ta zama ɗaya daga cikin matan manzon Allah. Ita ma in wani nata ya mutu, manzon Allah haka yake cewa Allah ya ƙara mata nauyin ƙasa? Safiya, wacce ma iya cewa ma kamar ganima ce ta yaƙin Khaibar, Jew ce daga cikin Banin Nadir, ta shigo cikin manzon Allah, ba Yahudiya ce, ta shigo cikin ahalin manzan Allah, ta zama ahalil bait. Shin idan wani nata ya mutu, sai manzan Allah ya ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa? Shin mun sani a farkon musulunci Kiristoci sun taimaki musulmai a lokacin da musulmai ba su da wani wanda zai taimake su sai Allah. Allah ya sa taimakon ya bullo ta hannun Kiristawa. Shin idan wayannan Kiristawan suka yi rashi, sai musulmai su ce musu Allah ƙara nauyin ƙasa? Bari in ɗauko Habasha alal misali. Lokacin da Kiristoci a Habasha suka ba wa musulmai mafaka, shikenan sai a yi wa Najashi rasuwa, sai musulmai sai su fito wajen fada ko wajen gari suna, "Kai, wannan na Najashi da ya mutu, Allah ya ƙara nauyin ƙasa." Does that make sense? So idan za ka yi abu a lokacin da mutum yake taimakon ka, za ka yi abu a lokacin da ake halin, idan za ka ƙi yin abu lokacin da mutum yake taimakon ka, ka yi a lokacin da kuma ba wani abu da ya haɗu wanda kake karuwa da shi, to hakan bai zama munafurci ba? Shin kuna nufin ku ce mu musulmai munafukai ne? Malamai masu irin wannan fatawar, ku ji tsoron Allah. Duk wani mutum wanda ya ƙirƙiro wata magana ya ce manzon Allah ne ya koya mai ya yi wa musulmai, ya yi wa wanda ba musulmai haka ba, wallahi ya yi wa manzon Allah ƙarya. Saboda manzon Allah shine mafi kyawun ɗabi'a, kuma manzon Allah ya koya mana mu ma'amalance su da kyawawan ɗabi'u. So wannan zai iya sa su da kansu su koya daga ɗabi'unmu, hakan ya burge su. Na rantse da Allah, duk wanda mutumin wani nashi ya mutu ka zo ka ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa, sai ka ƙara sa mai tsana addinin. Kaga kenan kana korar shi kai zo ya shiga addini. Amma in ka zo ka mai kyakkyawan mu'amala, to hakan zai sa wata ran ya kwaɗaitu da shiga addinin. Kuma ko nasin Qur'ani ma ai me ya ce? Wannan ita ce mau'izatul hasanan da ake magana. Dan Allah dan Annabi, malamai, muke gaya wa mabiyanmu abin da yake shine mafi a'ala, abin da zai kawo haɗin kai, abin da zai sa wanda ba musulmi ba su kwaɗaitu da addinin su shigo ciki, ba abin da zai kore su ba. Wannan ba daidai ba ne ba.
Daraja ba. Da ta mutu sai da aka kirkiro aka ce ai an bincika ma tana da nasaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk da ƙarya ne kuma ba haka ba ne.
To kai, in banda abinka, daman shi history is a bunch of written lies. Tarihi cike yake da ƙarya da ƙarairayi. To amma kai, me ya faduwarka idan Queen Elizabeth ta zama jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kawai dan ita ba musulma ba ce sai ke ta tada jijiyar wuya wai kar ta kasance? Shin Abu Lahab ba jinin manzon Allah ba ne? Ko Abu Jahal ba jinin shi ba ne ba? Wani tabbaci gare ka a yanzu duniyar da muke rayuwa babu wasu daga cikin tsatsan shi wanda juyin juya halin siyasa da na rayuwa ya sa kadara ta cilla su wani ɓangare wanda ba na imani ba? Shin baka san an samu juyin juya hali a dauloli da yawa ba? Yanzu misali a Spain, wani tabbaci gare ka lokacin da Kiristanci ya zo ya ƙwace Spain bai ci wasu daga cikin ahalin manzon Allah ko da mutum ɗaya ko biyu ko wani adadi kwatankwacin haka ba? Shin wani adadi gare ka gurare da aka dinga samun Kiristanci ya mamaya, Musulunci ya mamaya da wasu abubuwa makamantan haka, hakan bai ci wasu daga jinin manzon Allah ba? Shin baka san ita kaddara ta riga fata ba? Shin kenan Idan wani ya zo a cikin gari, wani Bahaushe fitik ya ce maka shi jinin manzo Allah ne saboda shi yana musulunci, sai ka yadda. Amma idan wani ya zo, ko da Balarabe ne, madamar baya musulunci, ko Bature ko wani yaran, sai ka ce a ƙarya yake, shi ba jinin manzo Allah ba ne. To kada a ruɗe ka da wannan, kada a ruɗe ka da wannan. Shi tarihi zai iya zama gaskiya, zai iya zama ƙarya. Ka wani tada jijiyar wuya akan wannan, kawai ka je ka yi karatu ka kuma ko ba komai. Ai ni da kai da shi da ita da su sun san cewa nasabar manyan mutane ba kasafai take ɓoya ba, ba kamar nasabar ni da kai ban aka tafi kakanninmu na uku, na huɗu, na biyar, shikenan lissafin ya ƙare. Amma mutanen da suke sun yi shuhura, ka ɗauki sarkin garinku.
Ga ɗan buzu